أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu sauraron mu a wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan fili na wato filin fatawa, inda muke gayyato malamai don su amsa mana tambayoyi na abin da ya shafi wannan addini namu na Musulunci. Malaminmu a wannan zama ɗin shine Sheikh Malam Abubakar Muhammad Mukhtar daga garin Adamawa a Yola. To malam, kamar yadda muke tare da tambayoyi a nan, akwai wannan malamin yana tambaya wai shin iyayena suna da haƙƙi a kaina? Kuma idan akwai haƙƙi to menene haƙƙin nasu da ke kaina?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku masu sauraronmu, barkanmu da haɗuwa ko da sake saduwa a cikin wannan shiri na fatawa mai albarka. To iyaye suna da haƙƙi babba a kanka, don Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya umarni abota masa kar a masa shirka, sai ce kuma yi wa iyaye biyayya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hukunci kar ka bautawa kowa sai shi, sai ce kuma ka kyautatawa iyayenka. Bayan Allah subhanahu wata'ala mai haƙƙi a kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai iyaye. Wato idan ka ba da haƙƙi na ibada, sai a duk wasu masu haƙƙoƙi kuma na jama'a, to iyaye su ne suke gaba. Sannan haƙƙin iyaye babban al'amari ne, ba ƙaramin abu ba ne. Kusan idan mutum yana son rayuwa mai albarka a nan duniya, kuma yana so ya samu rahama ranar alƙiyama, to ya ba wa iyayensa haƙƙinsu. Manzala sa ya ce al'abu awsatu abwabil janna, uba shine mafificiyar ƙofar aljanna. Aljannatu ta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin dugadugan iyaye mata, sai sun ɗaga sannan ka iya ainihin samun shiga. Ithnani yu'ajjiluhumullah albaghi wa huququl walidain. Abu biyu Allah yana gaggautar da sakamakon sa tun a nan duniya, zalunci da kuma wato saɓawa iyaye. Kana kai azzalumi ne tun a nan duniya, Allah zai nuna maka haka idan kana saɓawa iyayenka baka ba shi su wato ainihin haƙƙinsu. Iyaye wajibi ne a ba su haƙƙinsu. Daga cikin abun da yake haƙoƙi na iyaye, daga ciki akwai yi musu ɗa'a ga abun da yake ma'aruf. Wato abun da ake nufi da ma'aruf, abun da bai saɓa wa shari'a ba. Duk abun da bai saɓa wa shari'a ba iyayenka suka umarce ka, to wajibi ne ka bi su. Amma idan ya saɓa wa shari'a, to wannan bai zama wajibi ka bi su ba. Shi yasa Ubangiji ta ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. In suka ce lalle sai kai wani abu na shirka ko na sabon Allah, to wannan kar ka bi su. Amma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kai dai ka kyautata musu, amma ba za ka bi su akan sabon Allah ba. Amma bin su akan abun da yake na daidai ba sabon Allah ba, to wannan kan wajibi ne. Kai abun da ba wajibi ba na mustahabbi, idan iyayenka suka ce ba za ka yi shi ba, za ka bar shi saboda girman iyayenka, saboda girman iyaye. Idan muka ɗauki hadisin wannan Jurayj, ya ce mahaifiyarsa ne ta abun nan, yana sallah sai mahaifiyarsa sai ta kira shi, ya Jurayj, sai ce rabbi ummi wa salati. Gashi ina sallan nafila kuma mahaifiyata na kira na, sai bai amsa mata. Aka sake hassa uku, sai ta masa mummunan addu'a, sai addu'an ta kama shi. Ta ce Allahumma la tumilhu hatta yara wujuhal mumisat. Bawan Allah ne mutumin kirki, amma ce Allah kada ka ɗauki ransa sai ya ga fiskan karuwai.
Ita mahaifiyarsa take
Mahaifiyarsa take gaya masa, take ta masa wannan addu'a. To shikenan ana nan kwasan da Allah ya jarrabe shi da wannan. Mutum ne bawan Allah, mutumin kirki, ya je bukkansa yana ta ibada, yana ta ibada. Shikenan kawai sai su mutanensa sai suka ga to wannan ya fi kowa ibada ne, suka nemi yadda za su fitinar da shi, sai suka tura masa wata mata don ta yi lalata da shi.
Ya ta buga sama da ƙasa, ya ƙi lalata da ita saboda bawan Allah ne, mutumin kirki. Sai ta yi ta samu wani mai kiwo ta yi lalata da shi, sai ta yi ciki. Da ta yi ciki, wa ya miki ciki? Dama ta ɗauko gida ne za ta je ta lalata shi tun da ya nuna shi mai tsoron Allah ne. Wa ya miki ciki? Sai ta ce Jurayj. Shikenan da suka tashi suka je suka dinga dukansa, suka rusa masa ainihin yar bukansa da yake zama yana ibada. Suka cutar da shi cutarwa mai girma. Suka ce ai kai ne kai, yace ba shi bane. Shikenan sai suka ce to me yake nuna ba shi? Sai ya ce da Allah su bashi, bayan ta haifi yaron su bashi ya nafila raka'a biyu. Suka ƙyale shi nafila raka'a biyu, ya roki Allah ya kuɓutar da shi. Sai ya tambayi yaron ya faɗi waye babansa, sai ya ce wancan mai kiwon shine babansa amma ba Jurayj ba. Daga nan shikenan suka ga suka yi nadama akan abin da suka yi, suka ce za su mayar masa da wannan bukkan tasa a gina masa da zinari. Ya ce a'a, a mayar masa ita a inda take. Muhallu shahid, me yasa aka cutar da shi? Saboda kawai bai amsa wa mahaifiyarsa, kuma bai amsa mata ba fa yana cikin sallah. Kaga akwai uzuri, sallan nafila, amma kuma da ta yi addu'a a ainihin addu'an ta kama shi. To shi yasa suka yi babin cewa idan mutum yana nafila iyayensa suka kira shi zai amsa. To ballantana a ce je ka so min kaza, ya ce a ni bari ne nafila tukunna, a ko ina da wasu wuridi na da nake yi, baka da wannan.
Ba ma bari ne nafila, wani ya ce zan je ƙwallo ne.
To ka gani, shi yana da wani uzuri ko wani hira yake yi. To kaga wannan akwai haɗari sosai, kuma haƙƙin iyaye zai kama mutum. Wajibi ne ainihin kai musu da'a. Kuma mahaifiya ita ce a gaba gaba. Manzon sallallahu alaihi an tambaye shi man ahaqqun nasi bi subati, wa yafi a cikin jama'a, wa yafi cancanta in kyautata masa ko kuma na yi masa da'a? Manzon sallallahu alaihi ce ummuka, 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 mahaifiyarka, mahaifiyarka, har sau uku. Sannan ya ce thumma abaka fa adnaka fa adnaka, sannan sai uba ya zo, sai kuma sauran ainihin dangi. To mutum ya kula da wannan, duk abun da ba sabon Allah ba ne suka umurce ka, to wajibi ne ka musu. In kana da wani uzuri ka nemi ka gamsar da su, in uzurin uzuri ne. Amma in ba wani uzuri ba ne, wajibin ka ne kai musu da'a in kana son albarkan duniya da lahira. Abu na gaba, dole kai musu ihsani. Abin da ake cewa ihsani shine kuma ma'anar birrul walidaini ne, kyautatawa iyaye. Ka ɗauki nauyin cinsu da shansu da tufafinsu idan ba su da shi. Kai za ka ciyar da su wajibi, kai za ka tufatar da su wajibi, kai za ka ba su wurin zama wajibi. Babanka in bayi da mata, wajibi ne ka aura masa mace ɗaya, kuma ka riƙe shi shi da matarsa in kana da hali wajibi ne. In babu, in suna da hali ma akwai hidimomin da wajibi ne kai musu shi na yau da gobe wanda za su ji daɗi komin arzikinsu, a ce dai ɗansu ya kyautata musu su ji daɗi. Wannan wajibi ne. Saboda Ubangiji ta ce wa sainal insana biwalidayhi ihsana, mun yi wa ɗan adam wasici ya kyautata wa iyayensa. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi wahala kan wahala, a dole a dole tana shan wahala da ɗaukan cikinsa da yayansa wata 30 tana fama da shi, shi ba komai ba ne. Wata ruwa wa sainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Mahaifiyarsa ta yi ta rauni kan rauni daga ɗaukan cikinsa, kullum amai ciwon ciki, amai ciwon ciki, ta yi kwaɗayin abun da ba za ta samu ba, ga abu mai daɗi ta ji ba za ta iya cinsa ba. A haka sai an yi wata 9 ana fama. Lokacin da ta zo haihuwa kuma ƙafanta ɗaya na duniya ɗaya na lahira, ba ta san abun ya zai kasance ba sai ta ga ta haifu tukunna. To sannan kuma bayan an haife kan ba yadda kake ana tallafe da kai haka, sai an maka wanka, sai an juya ka ba za ka iya juyawa ba, sai an wanke maka kashi, an wanke maka fitsari, a baka nono. A haka sai an yi shekaru ana fama da mutum kafin ya zama mutum. To yaushe ne kuma idan ka zama mutum kuma za ka rena su ka ce ba za ka saka musu abun da suka yi maka ba? Wajibi ne abun da suka yi nan ka saka musu, kai ma ka kyautata musu kamar yadda suka kyautata maka. To wannan shine ma'anan ihsani. Wannan haƙƙi na biyu na iyaye akan 'ya'yansu. Sannan kuma akwai wato nema musu gafara da istighfari. Nema musu gafara da istighfari da suna raye da kuma bayan sun rasu. Suna raye da bayan sun, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce ya Allah ka ji kansu kamar yadda suka ji kana, suka tausaya mini ina yaro. Tun a nan duniya suna buƙatan addu'a, amma in sun rasu sun fi buƙatan addu'a ne. Allah ya shirye su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su zama su riko da addini. Addu'o'i dai daban-daban bayan sun rasu kuma kai ta nema musu gafarar zunubansu da rahama da aljanna. Wannan kuma har ƙarshen rayuwanka haƙƙi ne wajibi. Istighfari da kuma ainihin wato abun nan da nema musu gafara da yi musu addu'a wanda take ta gari. Wannan kenan. Sannan daga cikin haƙoƙin ainihin Uba a abun nan iyaye akan mutane shine duk wani wanda suke da mutunci da shi, to ka karrama shi.
Abokansu kenan.
Abokansu, abokin uba uba ne, kawar uwa uwa ce. Don manzo Allah ce inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Yana daga cikin mafi kyautatawan kyautatawa mutum ya kyautata wa ma'abotan soyayyan babansa, wato abokanin babansa kenan. Ka yi musu ladabi da biyayya, sannan kuma ka kyautata musu. Wannan abun nan biyayya ne, abun nan haƙƙinsu ne. Haka nan akwai zumuncin da in ba da sababin su ba za a sadar da wannan zumuncin ba. Ƙila yayi nisa, babanka ya kusanto da su, wannan su ma suna cikin ahlu wuddi abika ko mahaifiyarka. Sannan daga cikin haƙƙin iyaye akan ɗa, dole ne su masa ladabi. Wato yaro dole ya babansa ladabi ko mahaifiyarsa ladabi. Ba za ka yi magana da su ba kamar yadda kake magana da sa'o'inka. Don Ubangiji ta ce waqfid lahuma janaha dhulli. Wato ka abun nan ka kaskantar da kanka a wajensu, ka musu tawazu'u, kai ba komai ba ne. Wa qul lahuma qawlan karima, magana ta daraja. Shi yasa wani ta ce wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kar ka ce musu uffin. Wato uffin shine duk wata kalma da za ta cutar da su. Kar ka tsawata musu, za ta cutar da su. Ka gaya musu magana ta daraja. Lokacin da kake magana da su da ladabi da biyayya, an san cewa da babanka kake magana, ba da sa'an ka ba ne. Sa'an ka ne za ka magana da shi daban, wani daban ma na sama da kai za ka karrama shi, amma na babanka sai ya fi wannan. A gane cewa a gaban babanka kake, da babanka kake magana. Wannan ya zama wajibi ne. Kar ka yadda ka yi magana da shi kamar kana magana da sa'anka. Sannan kuma kar ka yadda ka cutar da shi, ka cutar da shi sawa'un a aikace ko da wata kalma ta bakinka. Shi yasa Ubangiji ta ce wala taqul lahumu uffin, saboda uffin ita ce karamar kalma da take cutar da iyaye. Mafi kankanci kaman ka musu tsaki. Kar ka musu tsaki, kar ka yi musu tsawa, ballantana ka buge su ko ka zage su ko su faɗi magana ka ce ƙarya ne ko kai baka yadda ba. Wannan duka rashin albarka ne, rashin sanin haƙƙin iyaye ne. Wal walidani fala tanharhuma abadan qad rabbayaka saghiran ghayra munfatim qad talama sahurat fil layli a'yunuhum khawfan alayka wa aynu llahi lam tanam. Iyaye kar ka musu tsawa har abada. Sun rene ka tun kana yaro, kai ba komai ba suka kula da kai, baban ka ɗauki ɗawainiyarka, uwa tana maka hidima, haka dai har ka girma ka zama mutum. Saboda haka kar ka ainihin kar ka rena su. Sun sha su hana idon su bacci saboda tsorace maka, ma'ana baka da lafiya, su lafiyan su kalau amma ba za su iya bacci ba. Wani abu na damun ka, su ma yana damun su, su kasa yin bacci saboda me? Saboda kai. To saboda haka kada ka ainihin wato cutar da su. Wannan a taƙaice su ne misalai daga cikin wato haƙƙoƙin iyaye akan uba, wato akan 'ya'ya. Saboda haka dole ne 'ya'ya su zama masu yi wa iyayensu hidima, masu daɗaɗa iyayensu. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana so ya tafi jihadi. Manzo Allah ya ce a hayyun walidaka, iyayenka a raye suke? Ya ce eh. Ya ce fa fihi ma fajahid. Manzo Allah ya ce ka je ka yi jihadi dangane a wurin su, ma'ana ka je ka kyautata musu shine jihadinka. Jihadi fa tare da manzo Allah sallallahu alaihi sai aka ce ka je ka kyautata wa iyaye shine jihadinka. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullah, na zo ne in tafi jihadi tare da kai, abtagil ajra min Allah, ina neman lada daga wajen Allah subhanahu wataala, amma na bar iyayena suna kuka ba sa so, mahaifiyata ba ta so suna kuka. Manzo Allah sallallahu ya ce to je ka ba su dariya kamar yadda ka ba su kuka shine jihadinka. Saboda haka a sai iyaye al'amarin su ba gina. Shi yasa a hadisai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi idan yana jero ayyuka to sai ya faɗi birrul walidaini kafin ya faɗi al-jihad. Saboda haka bin iyaye na magana yana gaba da jihadi. Shi yasa ba za ka tafi jihadi ba sai da izinin iyayenka. Kuma jihadi nan koda da manzon Allah ne sallallahu alaihi sai dai in shi ya ayyana kai ce wane zo mu tafi. Shi yasa manzon Allah in ka zo ka ce iyayenka ba su yadda ba sai ce koma ka je ka wa iyayenka hidima. Wannan shine addini. Saboda haka idan mutum yana son albarka duniya da lahira shine wa iyayensa da'a. Idan ya musu da'a, ladabi da biyayya, zai samu albarka a nan duniya, sannan kuma a lahira zai samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
Kamar wanda misali malam zai zage uban wani, shi kuma wannan sai ya rama, shi ma za a
Shi ma rashin ba iyaye haƙƙi ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna min akbaril kaba'ir alyan ala rajul walidayhi. Yana daga cikin mafi girman zunubi mutum ya la'anci iyayensa. Sai sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu rajul walidayhi, ya za mutum ya la'anci iyayensa, ya zagi iyayensa? Sai ce ai mutum ne ya subbu aba haza fa haza ya subbu aba, ya subbu ummahu fa ya subbu ummahu. Wannan ya zagi baba wannan, shi ma wannan ya rama, wannan ya zagi mahaifi wannan, shi ma wannan ya rama. To idan mutum ya zage ka, Ka zagi wani ya rama, shikenan kai ka zagi iyayenka. Don da baka zage shi ba da me ba zai zagi iyayenka ba.
Da bai zage ka ba. Mm.
Saboda haka ka zagi iyayen wani, ka zagi iyayenka, domin kana sabbaba musu zagi, kuma rashin da'a ne. Irin maganar da ka gaya ma wani, shi ma ita zai kwakwalo ya zo ya faɗe ta akan iyayenka. Saboda haka wajibi ne, wannan yana daga cikin kame cuta, kafful adha anhuma.
Na'am.
Shi yasa birrul walidaini suke cewa da'atuhuma fil ma'ruf wa kafful adha anhuma wa ikramu sadiqihima wal istighfaru wad du'a lahuma ba'da mautihima.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan wanda na faɗan su ne ma'anan birrul walidain.
Mm. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan kuma tana tambaya wai malam, ina hukuncin wannan aure da ake yi na mutu'a, auren wucin gadi kenan?
Auren mutuwa shine aure zuwa ga ajali.
Mm.
Mutum ya auri mace sati ɗaya ko kwana ɗaya ko wata ɗaya ko shekara, wannan auren Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haramta shi. Domin aure ne wanda ya yi kama da zina.
Mm.
Ya yi kama da zina. A ce kwana ɗaya ka aure mace, har ma akwai wanda suka halatta ma, wato ko ba a yi sadaki ba ma za a iya yin wannan, ko ba waliyi ko mene. To saboda haka wannan mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu akwai lokacin da aka shiga wani lalura ya halatta wannan auren a farkon musulunci.
Mm. Mm.
Amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi a ranar Khaibar ko ranar Fatahu Makka.
Mm.
Shi yasa ya ce kuntu azintu lakum bistimta'i minan nisa'i fa inna Allah harrama zalika ila yawmil qiyamah.
Mm. Mm. Mm.
Da na muku izini ku yi mutu'a, amma Allah ya haramta wannan auren har duniya ta tashi. To tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ɗin nan ne, kuma har duniya ta tashi haramun ne, ba wanda kuma zai zo ya halatta wannan abu.
Mm.
Saboda haka auren mutu'a haramun ne, babu laluran da zai sa a yi shi, an riga an haramta shi. Kuma ba aƙida ce mai kyau ba yin auren mutuwa. Waɗanda suke ɗaukan munanan aƙidu su ne suke yin auren mutuwa, suke ɗaukan sa wata hanya ce ta shaƙatawa. Ka je ka auri wannan kwana ɗaya ka bari, ka je ka auri wannan kwana ɗaya ta tafi, wancan kwana kana nan kana ta zagayawa akan mata. Kuma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Ni abin da yake bani abun nan, sun ce ba gado tsakani, ba duk wasu hukunce-hukunce na hukuk na cewar babu shi.
Na aure babu.
To me bambancin shi da zina wannan to?
Shi ne wannan ba aure ba ne, domin kuma ba saki. In an yi aure na sati ɗaya kawai za ta kama hanyarta ne, ba sai ka sake ta ba.
Wai ba saki in an yi shi kenan.
Saboda haka wannan ba aure ba ne bil haƙiƙa.
Subhanallah. Mm.
Saboda haka mutum da in yana son bin son zuciyarsa sai ka ga haka.
Mm. Mm.
Kuma abun mamaki, mutanenmu ana shiga musu ta wannan hanyar a cusa musu irin aƙidun shi'a, munanan aƙidun nan.
Mm. Subhanallah.
Sai a zo a tallata maka, dawa mutum mai sha'awar neman mata ne sai a tallata maka mutu'a. Ka zo ka shiga aƙidan mu kawai kai auren mutu'a, ba ruwanka da wani abun nan.
Subhanallah.
Kaga kenan ya canja zina da me? Da mutu'a.
Mm.
To tunda wannan abu ne mai daɗi kaza, sai a shigo masa ta wannan, nuna masa cewa halal ne, shikenan sai a je a ɓad da shi.
Mm. Mm.
Ko shakka babu ya kamata mutum ya dinga taka tsantsan irin wannan abubuwa.
To Allah ya tsare mu. Mm. Mm. Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma wannan ko kuma ita wannan take cewa wai idan mun rabu da mijina, to wai yaron jariri da ke yana hannuna ne ko kuma zai zame a hannun shi ne? Da Allah Malam Aminu fatawa kan wannan.
Jariri ko jaririya yana hannunki matuƙar baki aure ba. Don kin yi aure sai koma wajen mahaifiyarki, ya dawo wajen abun nan kakarki, khalanki, wato dangin uwa dai su suke riƙe yaro.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Wannan babu khala babu kaka sai a dawo wajen wato uwar uba, shine kakansa ta wajen mai baba.
Na'am.
In babu sai a koma wajen mai wajen baba ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Har zuwa lokacin da ya yi wa, idan mace ce ta kai shekara 7 sai a mai da ita abin nan wurin babanta, shi zai fi kula da ita.
Mm.
Namiji kuma a bashi zaɓi.
Mm. Na'am.
Yau in ya zaɓi babansa yini da kwana duka yana wurin babansa. In ya zaɓi mahaifiyarsa ya je ya wuni a wajen mahaifiyarsa, ya zo ya kwana a wurin babansa.
Na'am.
Amma abin da za a lura da shi shine yaron nan a ina zai fi samun tarbiyya.
Mm. Mm.
Idan har zai lalace a wajen mahaifiyarsa bayan ya ɗan taso, to ya kamata a kai wa yaron nan tallafi a ceto shi daga halaka. Wataƙila ba za ta iya kula da shi ba kafin baban ya karɓe shi zai lalace, sai a mai da shi a wurin babansa.
Mm. Mm.
Kuma sannan a kula, yaro yana jinjiri ko an yaye yaro shekara 2, uba bai zai ce dole a bashi ɗansa ba, nan kuma zai je tagayyara ne yaron. In yarinya ce za ta je tagayyara.
Mm.
Saboda haka uwa ta fi tausayin yaro.
Mm.
To da zaran a wannan shekaru na farkon uwa ita ya kamata ta riƙe.
Mm. Mm.
Idan ta yi aure, baban ya ce abin da mijin ya ce shi ba ruwansa da agola, bayan da za a yi dole sai a kai wa wata. Nan ma dangin uwa za a dinga bi.
Mm.
Akwai khala, akwai kuma ainihin kaka, ya fendo, wato kanwar uwa ko yar uwa.
Mm. Fendo kenan. Mm, ya fendo. Mm. Mm.
Sannan akwai alkhalatu bi manzilatil ummi. In an gama wannan ɓangaren babu, sai a koma ɓangaren uba, nan ma kakarsa ta wajen uba har a dawo wajen uba ne.
Mm.
To saboda haka maslahan yaro lokacin da yake ƙarami ya zama yana wurin uwarsa.
Mm.
Idan ya girma kuma ya dawo wajen babansa in an rabu.
Na'am.
Idan an ga yaron yana lalacewa kafin shekarun da zai koma wurin babansa, to da Allah a kai masa ɗauki a mai da shi wajen babansa don ya kula da tarbiyyarsa, ya ceto addininsa.
Na'am. Amma dai batun ciyarwa da nauyi na haƙƙi duka yana kan uba ɗin ne.
Komi yana kansa, komi ciyarwa yana kan uba, da kuɗin makaranta da komai da tufafi duka yana kan uba. Dole ya dinga da magani in yaron bai da lafiya, duk uban ne zai yi, duk da cewa yana wajen uwarsa.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Shi yasa ko da a ce uwa mutum ya saki uwa da ciki, to dole ya dinga ciyar da wannan matan.
Na'am.
Saboda me? Yana ciyar da ita saboda ɗan da ke cikin cikinta, ɗansa yake ciyarwa. Kuma dole ya yi mata tufafi saboda ɗan da yake cikin cikinta.
Na'am.
A lokacin da ta haife shi sai ya zama shi ɗin ne za a dinga ɗaukar nauyi. In ta ce ba za ta shayar da shi ba sai ya biya bayan saki, dole sai ya biya ta shayar da shi. In zuwa ka san ta Ubangiji ta ce a samu wata ta shayar da jinjirin. A haka ana biya ana shayarwa, ko in ta ce kyauta za ta shayar shi kenan, amma dole ka kula da mai ɗawainiya yaron, ƙila zanin goyo ma sai ka saya da sauransu har zuwa lokacin da ya kai ga adawa da shi wurinka.
Ko shine Allah yake cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhun ma'ruf.
Lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Na'am, na'am.
Shine.
To madalla.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yana tambaya ne wai malam, shin menene tawassuli, kuma yana da kyau a yi ne ko babu kyau?
Tawassuli akwai mai kyau akwai marar kyau. Wato tawassuli shine ka sa wani abu ya zama tsani ko wasiɗa tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala a lokacin da kake addu'a. Wannan shine ake cewa tawassuli. Wannan akwai mai kyau akwai marar kyau. A tawassuli mai kyau guda uku ne wanda malamai sun yi ijma'i a kansu. Abu tawassuli na farko shine at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi. Kai tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Kamar ka ce ya rahamanu rahamni, ya mai rahama ka mai rahama. Ka kai tawassuli da sunan Allah mai rahama. Kana neman ilimi, ya alimu allimni, ya mai ilimi ka bani ilimi. Ya ghafuru ghfirli, ya mai gafara ka gafarta min. Wannan shine ake cewa tawassuli da sunayen Allah, ko tawassuli da siffofin Allah. Allahumma bi rahmatika irhamni, ya Allah da rahamarka ka ji kana. Allahumma bi abunna bi maghfiratika ighfirli, ya Allah ka min gafara da gafaranka, da sababin gafaranka. Wannan kana tawassuli da siffofi na Ubangiji subhanahu wataala, wannan ya halatta. Wa qala rabbuka walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe su da wannan sunaye. Tawassuli na biyu shine tawassul bil a'mali salihah, kai tawassuli da kyawawan ayyuka. Wato kai sallolinka ko kai sallah ko zikiri ko me, ya Allah albarkacin sallah na da Allah ka biya min buƙata na, albarkacin zikiri, albarkacin aikin hajji na, albarkacin umran da na yi, albarkacin biyayya da na yi wa iyayena. Duka wannan kyawawan ayyukanka zaka iya tawassuli da su. Wannan babu saɓani a kai. Akwai kissa na doguwa ta mutanen da suka shiga cikin kogo mutum uku, kowa ya tawassuli da kyawawan ayyukansa. Wannan ya tawassuli da da'an da ya wa iyayensa. Sun shiga kogo, kogo ya rufe, ba dama su rufe, wani katon dutse ba su iya su ture shi ba, ba dama su fita, za su halaka. Sai suka ce to kowa ya tawassuli da kyakkyawan aikin ne. Wannan sai ce ya Allah na yi wa iyayena biyayya, ga ya ba da kisan, ya ce da sababin wannan da'an Ubangiji subhanahu wataala ya yaye musu, sai wani ɗan ƙofa ya buɗu. Wannan kuma sai ya tawassuli da amanar da ya riƙe, ya ba wani aiki, shikenan wannan mutum za a bashi ladansa, aka neme shi aka rasa, aka yi ta kiwata masa, da ya dawo sai gashi abu ya zama garke, sai aka bashi gaba ɗaya kwashe ko kwa ɗaya bai bar masa ba. Ya ce ya Allah in na yi wannan don neman yardanka ne, ya Allah ka buɗe mana, sai dutse ya ƙara buɗuwa. Ɗayan kuma ya yi tawassuli da barin haramun, gudun haramun da ya yi, ya nemi yar babbansa abun nan, ta nemi bashi a wurinsa, ya neme ta taƙi, ta nemi bashi, ya ce sai dai in zai zina da ita, dole ta yadda akan saboda lalura, har sai da ya zo zai yi ɗin ta ce ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatima illa bi haqqi, kar ka taɓa ni sai da haƙƙi. Shikenan sai ji jikinsa na rawa, ya ji tsoron Allah ya ƙyale ta. Ya ce ya Allah in na yi wannan ko na bar wannan aikin alfashin saboda tsoron ka ne, Allah ka yi mana, sai dutse ya yi musu kawai. Saboda haka tawassuli da kyawun ayyuka wannan mashru ne, wato ainihin tawassuli ne wanda yake mai kyau. Kowane irin kyakkyawan aiki, karatun Qur'ani, sallah, azumi, aikin haji, zakkanka, sadakanka, kowane iri, bin iyaye, sadar da zumunci, zaka iya tawassuli da shi. Na uku shine at-tawassul bi rajuli salih, kai tawassuli da mutum nagari. Sahabbai sukan zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su nemi musu addu'a, ko an yi fari, ya Rasulullahi fari, dabbobi na mutuwa, hanyoyi sun yanke, ka roƙi Allah ya mana ruwa, abun nan ya mana ruwa, sai a roƙi Allah sai ruwa ya sauko. Sun yi tawassuli da shi ma A tsagaita ruwan nan ma an tsagaita ainihin wannan ruwa ɗin. To ka samu mutum na gari ka ce wani ina buƙatan addu'a. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haɗu da Uwaisul Qarni ya nemi ya masa addu'a. Sai na Umar ya haɗu da shi kuma ya nemi ya masa addu'a. Saboda haka mutum na gari ana neman addu'ansa, shi ma tawassuli ne. Zai je ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya biya masa, ya biya maka buƙatanka. Wannan guda uku babu iskali, ya halatta a yi wannan tawassuli. Amma tawassuli da zatin mutum ko jahinsa, wannan Allah ta'ala bai shar'anta shi ba. Ka ce ya Allah saboda Zaidu ko Amru ko Bakaru ka biya min bukatana. Kai ko da ma annabin Allah ne, ka ce bi jahi nabi bi nabi ko bi kaza ko bin nabi, kai tawassuli da zatin wani annabi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan babu dalili a kansa, babu dalili. Akwai hadisin da ake kawa, hadisi ne wanda yake mawdu'i, tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim. Ku yi tawassuli da alfurmata, alfurmata mai girma ne Allah ne. Manzon Allah bai faɗi wannan maganan ba.
Hadisin bai inganta ba, ƙarya ne.
Bai inganta ba. Inda ya inganta da ba za a tsaya ana saɓani akan matsalan ba. Ba za ka hadisi, duk hadisin da za a kawo maka in ma ya zama bai inganta ba, ko kuma hadisin ya zama ba haka ma'anarsa take nufi ba, wanda ya fassara shi da wannan ma'anar kuskure ba haka ne ma'anar wannan hadisin ba. Dalili akan wannan shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu, an yi fari a zamanin Sayyidina Umar. Da aka yi fari a zamanin sa, shikenan sai ya kira Abdullahi bin Abbas, sai yake ce masa kai mana abin nan, ya kira shi yake cewa ya Allah, a zamanin manzo Allah an mana fari muna tawassuli da annabinka, a yanzu baya nan, to yanzu muna tawassuli da baffansa Abbas. Sai Abbas ya ɗaga hannu yayi addu'a. To inda tawassuli da manzon Allah bayan ya rasu mashru'i ne, da sai na Umar bai zo ya tawassuli da addu'an Abbas ba.
Abbas ba.
Sannan kuma da lokacin da ya haka din sahabbai sai su yi ca su ce, ah, ya zaka bar manzon Allah kuma ka zo ka ce zaka yi tawassuli da Abbas? Ba wanda ya faɗi haka, saboda duk sun san cewa bai halatta ba.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu kuma tawassuli da shi ya ƙare. Amma yana raye za ka yi sai ya maka addu'a. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi kai addu'a Allah ya shiryar da iyayena, Allah ya sa su karɓi musulunci. Manzo Allah sai ya kuma sai kaga iyayen sun shirya.
Kamar yadda Abu Hurairah.
Yawa irin yadda Abu Hurairah ya yi. To irin wannan shine wanda yake na shari'a, amma wani irin wancan wannan ba shari'a bane mutum ya yi tawassuli da zatin wani ko da alfurma wani. Manzala yana da alfurma, yana da daraja, amma tun da sahabbai ba su yi ba kuma bai ce a yi ba, to rashin yin shine yafi alkhairi. Allah ya samu dace.
Jazakumullahu khairan malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan satin. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya sa ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ka da wannan ƙoƙari da kai wurin tattaki ka zo har wannan wuri don isar da wannan sako, don amsa wannan fatawoyi na al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.